Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Ko daga nan haka sai ita ma Gimbiya Zasmin ta sunkuya ta ɗebi ruwan ta sha. Ta koma can kusa da Salhim suka zauna suna cin ‘'ya'yan itatuwa abinsu. Ai kuwa Gimbiya Zasmin bata jima da zama ba sai suka ji wata ƙara mai tsananin firgitarwa ta karaɗe wajen. Bayan wani ɗan taƙin lokaci sai wata baƙar guguwa ta tarnaƙe ilahirin wajen. Na fasa Gimbiya Zasmin da Salhim suka miƙe cike da tsananin tsoro. Suna masu kallon wannan baƙar guguwar da ta turnuƙe wajen tana turuƙo sama. Can bayan wani lokaci sai ta soma lafawa a hankali, a hankali har zuwa wani ɗan taƙin lokaci. Kafin daga bisani ta sarara. A lokacin kuma suka ga wata sharɓeɓiyar macijiya ta bayyana, ta tunkaro wajen da suke. Lokaci guda ta buɗe wangamemen bakinta tana haɗiye duk abin da ta yi karo da shi. Ko daga nan haka sai su Salhim suka ruga da gudu domin tsirar da ransu daga halaka. Duk gudun da suke yi, da zarar sun juya domin ganin ko sun yi wa wannan macijiyar nisa, sai su ga tana ƙara kusanto su. Hakan ne ya ƙara ɗaga musu hankali domin ganin lallai halaka tana ƙara kusanto su. A haka har sai da ya zamana bai fi taku ɗaya wannan shu'umar macijiyar ta ƙaraso wajen su Gimbiya Zasmin, sai suka yanke jiki suka faɗi. Ganin haka ya sa macijiyar ta tsaya da bin su, suka tsaya suna kallon kallo tsakaninta da su Salhim. Nan fa ido ya raina fata, ya juya yana kallon Gimbiya Zasmin a hankali ya ce mata, "Kin ga abin da kika jawo mana?" Ta buga masa harara. "Ni na jawo mana? Kai dai ka jawo mana, ai daman sai da Zayyan ya hana ka amma kai taurin kai. Yanzu gashi babu makawa halaka za mu yi." Salhim ya sunkuyar da kai cike da takaici ya ce mata, "Ni fa bana son mutuwa yanzu, domin kin ga ban samu na cika burina ba na ɗaukar fansa akan Sarki Mazuwan." Gimbiya Zasmin ta dube shi cikin tsananin damuwa. "Yanzu dai ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko. Yanzu dai ka gwada baiwarka kamar yadda ka saba kuɓutar da mu a baya." Ya buga mata harara. "Da hakan za ta yiwu, ai ba ma zan bari mu sha wannan wahalar ba da muka sha ba." Yana rufe bakinsa sai suka ga wannan macijiyar ta yo kansu gadan-gadan, bakinta a buɗe da zummar cinye su. Amma kafin ta ƙaraso zuwa wajensu sai suka ga ta ja ta tsaya cak. Cikin tsananin mamaki suka juya bayansu domin ganin abin da yake tsaye a bayansu. Nan take suka yi arba da jarumi Zayyan a tsaye cikin shiri na yaƙi. Hannunsa riƙe da wata sharɓeɓiyar takwabi. Nan fa wannan macijiyar ta doko tsalle ta nufi Zayyan da nufin haɗiye shi. Shi ma nan ya doka wani tsallen sama ya tunkare ta. Wohoho, nan fa kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗauki giwa. Domin wannan macijiyar tana kawo wa Zayyan sara yana gocewa, shi ma yana kai mata sara da tashi takwabin, amma sai ya ga ta goce. Cikin zafin nama ta kawo masa duka da sharɓeɓiyar jelarta, shi ma ya goce cikin zafin nama. Nan suka cure suna wannan gumurzun mai ban mamaki. Sai da suka shuɗe sa'anni 7 suna fafatawa ba tare da wani ya samu nasara akan wani ba. Ganin haka sai ya ƙara azama da ƙarfin kai saransa da zummar ganin ya hallaka wannan macijiyar. Yana cikin kai mata sara ne sai ya tuntuɓe da wani dutse ya yanke jiki ya faɗi ƙasa. Ko da macijiyar nan ta ga haka sai ta yo kansa gaba ɗaya baki a buɗe da zummar haɗe shi. Tana isowa ta kawo masa cafka da baki cikin wani tsananin zafin nama ya goce, amma bai ƙarasa barin wajen ba. Ta saka jelarta ta mako shi, kafin ya wani yunƙuri sai ta nannaɗe shi da jelarta ta matse shi. Zayyan ya ji numfashinsa ya soma ɗaukewa saboda tsananin matsar da ta yi masa. Ko daga naka sai hankalin su Salhim da Gimbiya Zasmin da jarumi El Najib ya tsananin tashi domin suna da tabbacin lallai kanannaɗewar da wannan macijiyar ta yi wa Zayyan babu makawa ya riga ya hallaka. "Ka yi wani abu mana Salhim," Gimbiya Zasmin ta ce masa. Shi ma ya dube ta a fusace. "Da zan iya yin wani abu, na faɗa miki ai da tuni na yi."
Ta kamo hannunsa cikin sauri. Haba nawa, kar ka bada ni mana, kai fa nawa ne, na san irin baiwar da kake da ita. Wannan maganar da Gimbiya Jasmine ta faɗa sai Salhim ya dube ta cike da mamaki, suka da ido ta yi masa wani ni'imtaccen murmushi. Nan fa Salhim ya ji kamar allura ta yi masa. Nan take ya zara takwabinsa ya tunkari wannan ƙatuwar macijiyar. Yana zuwa wajen da take ya daka tsalle sama ya kai mata sara, amma kafin saran ya kai jikinta sai ta waiwayo ta cafke shi da bakinta ta soma ƙoƙarin haɗiye shi. Habawa Gimbiya Jasmine tana ganin haka sai ta miƙe cikin tsananin fusata ta rugo ita ma da gudu. Hannunta zare da takwabinta tana zuwa ta sale jelar wannan ƙatuwar macijiyar. Nan take ta gutsura jelarta saboda ƙarfin saran da ta yi mata. Nan fa macijiyar ta saki Salhim da ke bakin saboda tsananin jin zafin wannan saran da Gimbiya Jasmine ta yi mata. Ta juyo kan Gimbiya Jasmine a fusace da zummar halaka ta. Wannan karkatowar da ta yi da kanta shi ya sa Zayyan ya yunƙura cikin sauri shi ma ya ɗauki takwabinsa ya daka tsalle sama ya saka kaifin takwabinsa ya sara kan macijiyar. Nan take kan ya faɗo ƙasa, gangar jikinta ta faɗi can gefe guda, jini yana malala. Zayyan ya sunkuya ƙasa yana sauke numfashinsa, yana sauke numfashin gajiya. Ita kuwa Gimbiya Jasmine ta tashi cikin sauri ta ruga da gudu ta nufi wajen da Salhim yake kwance. Tana zuwa ta kamo kansa ta ɗora a kan cinyarta ta zuba masa ido tana kallonsa. Sam baya cikin hayyacinsa domin wannan macijiyar ta saka masa dafinta a cikin jikinsa. Ganin haka sai Gimbiya Jasmine ta yi tsammanin ya halaka, nan take ta soma kuka tana faɗin, "Kar ka tafi ka bar ni ni kaɗai. Ka san tun lokacin da muka haɗu da kai na afka a cikin ƙaunarka, ba zan iya rayuwa ba idan na rasa ka." Tana faɗar maganganun tana zubar da hawaye na takaici da tsananin baƙin ciki. Jin wannan kalaman nata su ne suka saka Zai ya nufi wajen cikin gaggawa. Yana zuwa ya miƙa hannu ya kamo hannunsa ya riƙe wata jijiyar hannunsa. Zuwa wani ɗan lokaci ya sauke ajiyar zuciya. Ganin haka sai Gimbiya Jasmine ta ce masa, "Ka taimake ni Zayyan, kar Salhim ya halaka, ka ceci rayuwar mutum domin tabbas idan ya halaka ni ma sai na halaka." Zayyan ya buɗe wata ‘yar ƙaramar jaka da ke gefen damtsensa, ya ɗauko wani ɗan guntun garin magani ya ɗebo shi yana mai ambaton sunan Allah, sannan ya zuba a wajen da macijiyar ta yi wa Salhim rauni. Bai daɗe da zubawa ba sai Salhim ya soma motsawa. Bayan kamar wasu ‘yan mintuna kuma sai ya miƙe yana mai kwarara wani baƙin amai. Duk sai da ya amayar da dafin macijiyar sannan ya ɗago kai yana duban Gimbiya Jasmine da Zayyan. "Ku bani ruwa na sha," ya faɗa cikin galabaita. Zayyan ya ɗauko wani gora nashi da ke cike da ruwa ya ba shi ya sha. Ya dube shi ya ce masa, "Na gode da taimakona da kai wajen ceton rayuwata." Zayyan ya yi murmushi. "Ba ni za ka yi wa godiya ba, Gimbiya Jasmine za ka yi wa, domin daga ni har kai ita ce ta ceci rayuwarmu." Salim ya juya yana kallonta. Ga mamakinsa sai ya ga ta sunkuyar da kanta cike da jin kunya. Sannan lokaci ɗaya kuma hawayen farin ciki suna fitowa daga cikin idanunta. "Menene ya saka kike zubar da hawaye? Ai gani nan ba hallaka ba." Gimbiya Jasmine ta ɗan ɗago da idanu ta kalle shi sannan ta ce masa, "Na gode wa abin bautar Zayyan da ya kuɓutar min da kai." Kurjin haka sai Zayyan ya dube ta cike da mamaki. "Me yasa kika yi godiya ga abin bautata alhalin ba ku imani da shi ba?" Gimbiya Jasmine ta yi murmushi. "Ai kuwa yanzu ne na samu yaƙini a kansa, domin a lokacin da na ga wannan macijiyar ta kama Salim tana shirin halaka shi, sai na ji ina mai neman taimakon abin bautarka. Kuma lokacin da na ɗaga takwabi zan sari macijiyar, taimakon abin bautarka na nema. Don haka ka yi sani ni kam na yi imani da shi. Na kuma aminta lallai shi ne abin bauta a gaskiya." Su duka suka yi shiru suna kallon Zayyan. Can Salhim shi ma ya ce, "Ni ma yanzu na yi yaƙini da abin da Gimbiya Jasmine ta faɗa, kuma na ba da gaskiya da abin bautarka da ka faɗa mana. Yanzu za mu shiga cikin wannan addinin naka." Ko da Zayyan ya ji haka sai farin ciki ya lulluɓe shi. Nan take ya faɗa musu yadda za su yi su zama musulmai. Suka nanata suka zama ma'abota bin addinin musulunci. Nan take Zayyan ya rungume Salhim cikin tsananin farin ciki yana faɗin, "Daga yanzu kun zama ‘yan uwana na musulunci." Bai ƙarasa magana ba sakamakon wata iska da suka ji tana busawa. Bayan wani ɗan lokaci sai suka ga wani jibgegen aljani ya sauka a gabansu.
Yana sauka sai Gimbiya Lazima ta bayyana cikin shiga ta bokanci. Tana sauka sai ta yi nuni ga su Zayyan da Salhim da Gimbiya Zasmin, tana ambaton wasu kalamai na sirri. Nan take suka ji kamar an saka sarƙa an ɗaɗɗaure su. Duk kuzarin jikinsu ya ƙare, suka yanke jiki suka faɗi. Gimbiya Lazima ta yi murmushi a hankali cikin taƙama ta ƙarasa wajen da su Zayyan suke. Ta ƙarasa wajen sunkuya a gabansu ta ce musu, "Ai ba ku isa ku tsere wa mahaifina Boka Marmasu ba. Lallai yanzu nan zan miƙa ku a hannun Sarki Mazwan ya cika ƙudurinsa a kanku."
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.